A zantawar mu da wasu daga cikin matan waɗanda aka hallaka, sun ce yanzu haka suna cikin mawuyacin hali, don haka ne suke ƙara kira ga gwamnatin Kano da ta waiwaye su bisa alƙawuran da ta yi musu.
Rayuwa tana nan muna yin ta a cikin ba daɗi, da dai mu ba abinci muke da shi ba, sai dai haƙuri sai wanda Allah ya sa ya ba mu. Sun kawo mana taimako 'yan jihar Kano, amma kuma daga su ai babu wanda ya kawo mana. Gari haka dai sauransu, amma babu wani mai lura da mu. Muna kira da su taimaka mana a cikin halin da muka tsinci kanmu.
Ni matar shi ce ni, kuma shi ya tafi shi ne nan yake taimaka mana wajen ƙannen shi su takwas ne. Kuma shi yake kula da gidan nan da komai da komai, duk abin da ya faru da shi yake yi. Kuma ya kasance yana tafiya auren mu kwana 32 ya tafi. Kuma sai muka ji wannan mummunan labari. Rayuwa sai dai mutan gari ne haka suke taimaka mana, an ba mu tallafi a da, wasu sun zo sun taimaka mana haka dai, to amma yanzu tallafin ya ƙare, sai dai mutan gari, 'yan uwa, al'umma, abokan arzika su suke taimaka mana yanzu. To mu yanzu muna kira ga al'umma ta kawo mana tallafi, ita ma ta kawo mana ɗauki. Gwamnan Kano ya zo, an ce ya zo da shinkafa da kuɗaɗe zai bayar da tallafi, to kuma mu dai ba a ba mu ba.
Ibrahim Isa shine shugaban tawagar mafarautar da ya tsallake rijiya da baya, ya bayyana cewa an kashe musu mutane 16, kuma yanzu haka akwai kusan iyalai 93 da suke cikin kuncin rayuwa, har ya tabbatar da cewa babu wani tallafi da suka samu daga gwamnatin jihar Kano, duk da cewa sun yi asarar sama da naira miliyan 35 a lokacin da aka far musu.
Kuma mun taho da fasocin manja, wasu ana da kanan masu sari suna tura mana kuɗi, tunda mun taho da fassa 43 ta manja. Abin da muka sayi fassan manjan nan kowace 42,000 a kuma gidan mai, kuma mu muke sayan roban mu 5,000 roba ake ɗura mana. Mun sai fassa kitse ta bokitin roba fassa bakwai 25,000 biyar. A daga ciki ma Allah ji kare Isa unguwar sarari, muna ce mai Isa mai kare. Akwai yaran da yake tafa da su a ƙarƙashinsa mutum huɗu, ina da kuɗi a jakarsa sama da miliyan 3. Shi suka fara kashewa, suka ɗauke wannan a idona, suka ɗauke wannan jakar kuɗi. Kuma wayoyi wannan an siya 200,000, 150,000, 170, ta 120 ita ce guda biyu mai ƙaramin kuɗi. Waya 11 na mutanenmu babu ita ba labarinta. Kuma ga dukiya ta kuɗi da kuma abubuwa dai da muka siyo da komai da komai. To a taƙaice mun yi asara a motar nan tsakani ga Allah. A taƙaice nake wannan tunda ban binciki kowa mahallinsa ba, amma abin da na gani ni jagoran tafiya a motar nan mun yi asara kamar ta miliyan 35.
Dagacin garin Torankawa, Alhaji Ali Ado, ya ce har yanzu suna nan suna zura ido kan diyyar da aka ce za a biya.
Akwai alƙawara wanda shi mai girma gwamna ya zo yi da shi mai girma gwamnan jihar Edo, suka ce sun zo da wani kayan abinci da wasu 'yan kuɗaɗe wanda yake Allah da iko yake abin dai mun san dai abin da shi mai girma gwamna yake faɗi gaskiya ne, kuma yana tafa da abubuwan da duka ya faɗa gaskiya ne. To amma wannan abincin da aka kawo da shi da kuma kuɗin ba bai zo ba, ba kuma ba da shi ba. Diya dai muna nan muna sa rai, muna kuma zuba ido, kamar shi ne mai girma ya sa tawagarsa, shi gwamna daga ciki har da shi mai martaba Sarkin Rano da hakimanmu da shi tawagar gwamna sun tura sun je can jihar Edo sun magana akan diya da za a bibbiya, a kuma sun cimma yarjejeniyar. To har yanzu sun ce mu zuba ido, muna nan kuma muna saurare muna zuba ido, amma har yanzu saƙo daga gwamnati bai zo wa mutan Torankawa ba, inda duk tallafin da ake wa ni a gabana ake zuwa a bayar da hannuna. Amma wannan hali da muna sa rai, muna da kira ga shi mai girma gwamna wannan abubuwa da su ci gaba da taimaka da jajirce a kai, Allah ya tabbatar da wani abubuwa da aka ƙudiri a kai.
A ƙarshe mutanen garin Torankawan da ke ƙaramar hukumar Bunkure sun ce sanatan Kano ta Kudu da kuma sanatan Kano ta Arewa sai wasu 'yan majalisun jiha da na tarayya ne kaɗai suka taimaka musu, amma bayan su babu inda suka samu wani tallafi. Mujahid Wada a labaran Muhasa.